Tantiran zamani, kashi na 11. Kaf 'yan group ɗin suna masa kallon mai aji, musamman idan suka ga yadda wasunsu ke shishshige masa. Rahama faɗi take a ranta, gaskiya mutumin nan na ji da kansa. Ka duba ka ga yadda ake bin sa yana wani shashshare mutane, su kuma don tsabar zubar da aji a haka suke ƙara shige masa. Rahama takan ja tsaki cikin ɓacin rai a duk sanda ta ga ana bin sa yana wani shashshare mutane. Yau da misalin ƙarfe 10:30 na safe Rahama ta buɗe datanta, inda ta ci karo da wani saƙo da aka tura mata ta private a kan WhatsApp ɗin. Nan ko ta rinƙa sharing ɗinsa a group group ɗin da take da su, ciki har da yara masu aji ta tura mawa. To a lokacin Abdul yana online, don haka akan idonsa ta turo saƙon. Dan ya bi yana karantawa, irin saƙon nan ne da ake alaƙanta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, a ce idan baka tura wa group kaza ba, to wani abu zai faru da kai. Ko kuma a ce wani ya faɗi maganar banza akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga yanda abin ya kasance da shi, ko kuma ga wata ta taka Alƙur'ani tana nuna wa musulmai don ransu ya ɓaci. Sama Abdul baya bin ta kan irin waɗannan zantukan. Don haka karansa na farko kenan da ya yi wa wata mace magana a online. Ya yi wa Rahama magana akan saƙon da ta turo yana cewa, bai dace a ce ku dinga irin wannan posting ɗin ba Rahamat. Ya dace da aka turo miki ki jawo wanda ya turo miki kunne don kar ya ƙara turo miki. Amma ba wai ya sa ki yaɗa abin da ba a aikata wa Manzon Allah a kansa ba. Sai nake ganin ya kamata a ce ki yi wa karatun kyakkyawar fahimta, ki gane kawai ɓatanci ne irin na Yahudawa don kawai su dinga amfani da mu wajen yaɗa manufofinsu. Na gaya miki gaskiya ne don ba na son ki ƙara sharing wa wani. Shiru Rahama ta yi bayan ta gama karanta abin da ya ce mata. A zahirin gaskiya sai yanzu ta gane cewa turawan ba shi da amfani, har za ta share shi sai kuma ta ce na ji na gode. A hankali a hankali Abdul da Rahama suke ɗan magana, can tafiya ta yi nisa sai suka zama kamar abokai. Dan idan Rahama ta ga Abdul na hira da maza 'yan uwansa, shiga take yi a yi hirar da ita. Haka shi ma idan ya ga tana hira da abokan nasa yana shiga a yi hirar da shi. Saɓanin da da idan ya ga tana hira da su baya shiga. Yau saura kwana 2 su Abdul su bar garin Legas, don sun ƙara wata ɗaya akan wata 2n da suka yi niyya. To yau ɗin ta kasance Asabar da misalin ƙarfe 11. Abdul ne da abokansa suke hira cikin group ɗin har da Rahama da Ummakati. Ƙarfin hirar dai akan Yohanasin ce da wani saurayinta da ke cikin group ɗin. To ana irin wasan nan ne me zai faru? Dama su takwas ne suke hirar, sai wanda ya buɗe group ɗin ya ce, yau ranar masoya ce ta duniya, don haka don Allah mu da muke online a yanzu haka, mu ɗan taɓa wasan soyayya, mu kuma tura group group don mu ji comment ɗin da za a yi su waye suka fi iya soyayya a cikinmu, don haka kowa ya zaɓi budurwarsa a cikinmu. Mu yi wasan soyayyar a yanzu don a tantance. Ummakati ta ce ka ji ka da wani zance, idan muka yi hakan meye fa'idar ka? Kan ya bata amsa sai Rahama ta ce ko ma meye fa'idarsa ai wasa ne, me idan mun yi wasan soyayya a cikin group ɗin? Ni dai na tabbatar da kowaye aka haɗa ni sai mun cinye ku a soyayya. Ta faɗi hakan da kai ƙarshen zancenta da nuna emoji irin na rufe fuska, alamar ta ji kunya. Kowa dariya ya mazancen nata. Yohanasu ƙawarsu ta ce a'a Rahama a bar dai cika baki fa. Ta ce Allah da gaske nake kuma a fara a gani. Amir kuwa ya karɓe ce to ni na zaɓi Yohanasu. Sai wanda ya buɗe group ɗin ya ce ni kuma na zaɓi Ummakati. Abdul ya yi murmushi duk da cewar gabansa sai faɗuwa yake, amma a haka ya share ya ce ni na zaɓi Rahimat. Sai sauran biyun kasancewarsu dukkaninsu maza ne, suka ce to mu mun zama 'yan sa ido wato alƙalan wasa masu tantancewa, don haka a kafta. Nan wanda ya buɗe group ɗin ya ce wa Ummakati, tun ranar da na fara ganin ki ban ƙara samun kwanciyar hankali a rayuwata ba, wato Ummakati kin tafi da zuciyata, kin ɓata tunanin ƙwaƙwalwata, ji nake tamkar wanda ba shi da hankali, na kasa natsuwa, na kasa samun kwanciyar hankali, don Allah ki ce kina so na, ki yarda da ni a soyayya. Jan numfashi Ummakati ta yi tare da kallon Rahama da yake suna ɗakin Ummakati ne. Ita ma Rahaman ta kalle ta suka kwashe da dariya. Rahama ta ce dalla ki bashi amsa. A hankali ko Ummakati ta hau bashi amsa wajen cewa hakika ni ma zuciyata ba ta samun natsuwa tun ranar da na haɗa ido da kai. Jebo ina son ka ina ƙaunar ka, da fatan za mu gina rayuwarmu rayuwa irin ta cikakkun masoya. Sai Amur ya karɓa yana cewa Yohanasu, wato matata a yanda nake samun farin ciki gunki, bana tunanin akwai wanda yake samun irin haka gun matarsa. Gaskiya babu ƙarya ina masifar son ki da ƙaunarki. Da ke kaɗai zan iya rayuwa, ina fatan har gidan aljanna ki kasance matata. Murmushi Yohanasu ta yi tare da cewa ni ma haka abban Anisa, ina fatan ƙara zama matarka a gidan aljanna.
Ina son ka mijina, ina ƙaunar ka, don ka ci gaba da ji da ni har bayan ƙarshen rayuwa. Ya ba ta amsa da cewa, zan ji da ke matata, ni kawai ki yarda da ni. Ta ce, na yarda da kai mijina, tare da tura emoji na love kala-kala. A yanzu Abdul da Rahama ne suka rage a ji irin nasu salon. Sam Abdul bai san me zai ci ba, saboda shi bai iya soyayya ba. Don haka a hankali ya kalli Amir da ke gefensa yana murmushin mugunta. Don ya san in dai ci ne akan soyayya to Abdul ba zai ci ba, don bai iya ta ba, bai ma san yadda ake yin ta ba. Bayan ya gama fuskantar murmushin muguntar da Amir ke masa, sai kawai ya tura wa Rahama da cewa, kin tabbatar kina so na? Rahama ta ja numfashi ta ce, sosai ma kuwa, ina son ka Abdul. Ya ce, to mu yi aure mana. Rahama ta ce, zan yi farin ciki da hakan. Ya ce, to waye waliyinki? Ta ce, ni kowa ma ya zama waliyina. Ya ce, kin amince? Ta ce, eh ƙwarai kuwa na amince. Abdul ya ce, turo min da akawun namban ki na turo miki sadaki yanzu. Nan gaban Rahama ya faɗi ta kalli Ummakati. Ita ma Ummakatin kallonta take yi a ɗan tsorace, irin me yake shirin faruwa ne. Dan dai Rahama ta tura masa akawun namban ta. Shiru group ɗin ya ɗauka suna masu kallon ikon Allah. Nan Rahama ta ga saƙon shigowar kuɗi a wayarta. 200,000. Rahama ta faɗa a bayyane tana mai kallon Ummakati da ci gaba da cewa, sadaki na ya turo min fa. Ummakati ta zaro ido ta ce, har ya turo miki ne? Rahama ta ce, gashi ko duba ki gani. Ummakati ta ce, okay, sai ki ce masa ya shigo ku ci gaba. Muga ƙarshen naku salon. Rahama ta ce da Abdul, my dear, na ga saƙon sadaki na 200,000. Anya bai yi yawa ba? Ka san fa albarkar aure muke buƙata. Murmushi Abdul ya tare da ɗagawa Amir gira, wanda ya saki baki kallon Abdul ɗin kawai yake da ya ƙurawa wayarsa ido, yana son ganin ikon Allah. Abdul ya ce, haba my baby, san bai yi yawa ba. Yanzu dai a cikin Suleiman da Usman masu sa ido cikin wannan wasan namu, wa kika zaɓa ya zama waliyinki? Rahama ta ce, na zaɓi Usman da ya zama waliyina, saboda na san shi a nan bayan layinmu yake. Abdul ya ce, good, hakan yayi. Ni kuma na zaɓi Suleiman don shi ma a unguwarmu yake. Yanzu sai kowa ya shaida don yanzu za a ɗaura auren namu. Nan Amir da J-Boy wanda ya buɗe group ɗin suka ce su ne shaidu, amma a jira sauran 'yan group ɗin su zo sai a ɗaura auren. Abdul ya ce a kawai a ɗaura, in ya so in suka zo sa ga komai. Nan kamar wasa fa aka ɗaura auren Abdul da Rahama, kowa ya shaida da auren. Kankace kwabo nan Rahama suka cinye wasan, waliyansu suka ba su maki da yawa. Yohanasu ta ce, Rahama kin cika baki, gashi salon naku ya cinye namu. Yanzu wasa ya ƙare, sai mu jira comment ɗin 'yan group. Aiko 'yan group na zuwa suka dinga comment akan auren nasu. Wata a cikinsa ana ce mata Ashanti ta zaro ido a tsorace, ganin abin da ya faru a group ɗin. Ta ce, wallahi auren gaske kuka yi Abdul da Rahama. Ku je ku tambayi malamai, na tabbatar za su tabbatar muku da hakan. Lalle ma, meye wannan kwamatalar? Da yake Rahama tana online har lokacin, nan ta zaro ido waje ita ma ta ce, what? Aure na a group? Ke dalla dakata malama, wasa muke fa. Ashanti ta ce, wallahi ba zan rantse miki akan banza ba, wallahi tallahi ku je wajen malamai ku tambaye su. Na tabbatar ke matar Abdul ce yanzu. Rahama ta tashi a rikice cikin tashin hankali. Ta kalli Ummakati ta ce, tunanina yana son hautsinewa, kwakwalwata tana son rikicewa. Wai me Ashanti take gaya min ne haka? Ummakati ta ja numfashi ta ce, abin abin dubawa ne Rahimat, ni ma yanzu hankalina ya tashi da jin abin da ta ce. Aure na ni Rahama a group. Rahama ta faɗa hakan cikin son fashewa da kuka, don wallahi ta tsorata sosai. Nan ta ɗauki gyalanta sai gidansu. A tsakar gidan ta ga mamanta na murza taliya. Nan ta zube a jikinta tana cewa, mama na shiga uku. Wallahi wasa muke yi, ba da gaske ba ne. Don Allah ki gaya min ki ce wasa ne. Maman ta kalle ta cike da damuwa ta ce, me ya faru ne? Cikin kuka Rahama hannu aka ta ce, aure aka ɗaura min yanzu a cikin group, kuma wallahi daga wasa muka fara ni da shi. Amma yanzu kin ji wata tana cewa auren gaske muka yi, wai ba a wasa da aure. Nan mahaifiyar tata ta zare ta a jikinta tare da dafa ƙirji, ta ce, Rahimat, aure ba abun wasa ba ne, tabbas yarinyar ta faɗa muku gaskiya. Shikenan sai ya zo ya ɗauke ki, ai kun kyauta. Maman ta kai ƙarshen zancen nata da murmushin yaƙe. Nan cikin Rahama ya ɗauki ƙugi da ƙara ɗora hannu a ka, ta ƙwala ƙara tare da rushewa da kuka wiwi, tana cewa, na shiga uku, an ɗaura aure na a group. Nan take jama'ar gidan suka fito maza da mata, suna masu zara ido da cewa me suka ji tana cewa. Nan maman Rahaman ta kora musu bayani kamar yadda ta faɗa mata. Ba sai kishiyoyin maman suka dafa ƙirji tare da ƙwalalo ido ba, har suna haɗa baki wajen cewa, mun shiga uku. Aure kuma auren Rahama, ko dai ba nata ba?
Mamanta ta tabbatar musu da natan dai take nufi. Nan suka hau salati suka rikice ba shiri. Kowacce ta yi ɗakinta tana cije yatsa. Faɗi suke a ransu ta yaya hakan ta kasance bayan bokansu ya yi musu aiki akan ba za ta taɓa aure ba har abada. Idan ko har ta yi aure, asirin da suka mata zai koma kan 'ya'yansu mata. Nan suka dinga safa da marwa suna kaiwa da komawa alamar ya za su yi. A ɓangaren Rahama ko in banda kuka ba abin da take. Duk 'yan uwan nata mata suka sa ta a gaba suna kallon ta kawai. Mazan ko waɗanda suke gidan girgiza kai kawai suke yi. Suna faɗin hakan suka koma abubuwan da suke yi. Hawaye dumu-dumu akan fuskar Rahama. Ta lalubo lambar Amir don ta kira sa. Su ko ana Amir ne ya rikice. Dan nan take ya hau kiraye-kirayen nambas ɗin mutane. Yana tambayar su shin ana auren wasa? Kowa ya tabbatar mishi ba a yin auren wasa, don addinin Musulunci ba abin wasa ba ne. Abdul na jin su san bai wani damu ba. Saki ne dai, idan ta ce ya sake ta zai iya sakin nata. Don dama ai shi ba wai mata sun dame sa ba ne. Suna cikin hakan ne sai ga kiran Rahama ya shigo wayar Abdul. Ba suna, dama bai yi saving namban ta ba. San bai yi tunanin ita ce ba. Yana ɗauka sai jiya cikin kuka tana cewa, "Haba Abdul, ya zaka min haka? Ka san ba a wasa da aure ka ce mi?" Ta ƙarasa zancen nata tare da ƙara volume ɗin kukan nata. Shiru Abdul ya da farko dai kukan nata ya taɓa zuciyarsa. Na biyu, yana son tuno a inda ya san wannan muryar. Abu na uku, bai taɓa jin wani yanayi a game da ‘ya mace ba kamar yadda ya ji a yanzu. Jiya yana son ta ci gaba da magana, sannan kuma baya son ta ci gaba da kukan da take yi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ina magana da Rahama ne?" A fusace ta ce, "Idan ba ita kake magana da ita ba, da wa kake tsammanin kana magana a daidai wannan lokacin? Kawai so nake na ji ka ce ka sake ni saki uku." Da gaske? Ya katse ta da faɗin hakan don yanzu ya gane muryar ta sosai. Ita ce yarinyar nan da ya taimaka a garin Jos. Tabbas kunnensa ba zai manta da muryar ta ba. Ta mishi rashin kunya ran nan, Allah ya ɗora shi a kanta yanzu, don haka sai ta gane kuranta. Dan shirin da ya ne yana tunani, a tsawace ta ce, "Malam, da kai nake fa." Abdul ya ce, "Idan na ki sakin kifa me zaki yi?" Ta ce, "Nemo ka zan yi a duk inda kake. Na cakume maka wuya wallahi har sai ka furta kalmar saki gare ni." Abdul ya ce, "Yayi malama, hakan yayi sosai. Na yi miki alkawarin ni ne zan kawo miki kaina har ƙofar gidanku don ki aiwatar abin da kika ce gare ni. Idan kuma baki yi ba, ni kuma zan kama hannunki na sa ki a mota na kawo ki garinmu a matsayin matar aurena. Ka yi kaɗan wallahi, ƙaryarka ta sha ƙarya." Rahama ta katse shi da faɗin hakan tare da tashi daga inda take. Ta ci gaba da cewa, "Kana son nuna min kai tantiri ne ko? To bari ka ji, wallahi na fi ka tantiranci. Idan ka isa kai ɗan halak ne, ka zo ƙofar gidan namu. Ba abin da zai hana na tabbatar da abin da na ce maka. Ina garin Jos layin ɗan Karfalla. Duk wanda ka tambaya wace ce Rahimat zai kawo ka har ƙofar gidanmu." Ya ce, "To shi kenan, insha Allah na miki alƙawarin zan zo. Za mu bar garin Legas yau. Idan muka koma garinmu Kaduna, na yi miki alƙawarin kwana ɗaya zan yi a Kadunan. Na taho zuwa garin naku, wallahi sai na ga ƙarshen tantirancinki." Ta ce, "Ko dai na ga ƙarshen naka ba, Allah ya kawo ka ka san da wa kake magana." Tana faɗin haka ta kashe wayarta tare da kallon mahaifiyarta ta ƙara rushewa da kuka, tana mai ci gaba da cewa, "Ni dai na shiga uku, wallahi wasa muka fara da shi." Murmushi mahaifiyarta ta yi mata da yin ɗakinta, tana mai neman lambar mahaifin Rahimat ta gaya masa abin da yake faruwa.